الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل rabewa insha Allah. Lissalati al-mafrudati sab'atu ahwalin. Sallah ta farilla tana da halaye guda bakwai. Murattabatin, waɗanda suke a jejjere, tu'adda alaiha, wanda ake bayar da ita a kansu. Wannan halin guda bakwai, to a shine ake bayar da salloli na farilla. Arba'atun minha, guda huɗu daga cikin waɗannan guda bakwan da aka ambata mana, alal wujubi, a bisa wajibi ne akan baligi sai yayi su. Wa thalathatun ala istihbabi, guda uku kuma wannan mustahabbi ne, ana so ka yi su. Abinda ake nufi a nan shine kamar da za mu karanta shi, kowane hali daga cikin halayen nan na sallah guda bakwai, to yana buƙatar ka san matsayinka a cikinsu. Sallah ga mai lafiya, halin da zai bayar da ita ne a tsaye ba tare da ya jingina da komai ba, hali na farko kenan. Hali na biyu shine ga wanda bai da lafiya ko yana cikin yanayi, to ba zai iya tsayuwa cak ba sosai, ya jingina da jikin dirka ko jikin garu ɗin masallaci, sai sallar haka, ko kuma ya riƙe itaciya. Hali na biyu, na uku shine wanda ba zai iya tsayuwar ba a jingine, to sai ya samu ya zauna ba tare da ya jingina da komai ba, sai ya zama irin na tahiya, sai ya ba da sallarsa a haka. Idan rashin lafiyan ya tsananta, to sai ya zauna ya jingina bayansa a jikin bango, sai ya bayar da sallarsa a wannan halin. To wannan shine farilla akan kowane mutum. Idan har kana da iko ka yi sallah da hali ɗaya, sai ka ƙi da halin da kake da iko da shi, sai ka je ka yi sallah da na ƙasa da shi, to sallah ka babu ita. Insha Allah za mu fahimta ga karatun a rubuce. A fallati alal wujubi, ya ce waɗannan da suke kan wujubci guda hudun nan kenan. Awwaluha alqiyamu bi ghairi istinadi. Farko shine mutum ya tsaya a tsaye tak ba tare da ya jingina da komai ba. To wannan idan mutum yana da halin yin sallarsa a haka, to wajibi ne san matsayinsa a wannan yanayi, kuma kada ya kuskure ya saɓawa haka. To kuma wajibi ne ya bayar da sallarsa a halin da yake ciki. Ɗaya kenan. Thumma alqiyamu bi istinadin, sannan sai mutum ya sallah a tsaye tare da dogaro. Ba shi da lafiya, amma fa zai iya tsayuwa, tsayuwar ce ba za ta yiwu ba, shikenan sai ya jingina da jikin bango ana sallah, yana sallah ma yana karatu, yana numfarfashi, duk babu komai. Za mu karanta, za mu an ce wal hanilul maridi mughtafarun fi salati, numfarfashin mara lafiya a sallah an gafarta masa, babu laifi, zai iya yin haka saboda halin da yake ciki kenan. Summal julusu bi ghairi istinadi, sannan idan ko bai da iko ya sallar a wannan a tsaye a jinginan, sai ya zauna ba tare da ya jingina ba, zaman da yake yi irin zaman tahiya. A nan akwai dan mana ɗan dajiya gaskiya da yawan mutane, musamman wanda shekarunsu suka ja da yawa, idan suna za su tashi su yi sallah shigen irin wannan, za a yi sallah a zaune, sai su je su ɗauko dutse ko a zo a matse jikin bango. Idan za a yi ruku'u, sai su sunkuyi da kansu, za su sujada, sai su ɗauko dutse su dinga sakawa a goshi, suna Allahu akbar, a ɗauke, Allahu akbar, a ɗauke, ko kuma a dinga ƙofa jiki a jikin bango ana Allahu akbar, a ɗago, Allahu akbar. To duk wanda yake irin wannan sallar babu ita, ba shi da sallah.
Idan har mutum ba shi da iko a wannan halin, shi ma kana zaune ba tare da ka jingina da komai ba, to ya danganta da irin nauyin ciwonka. Nauyin ciwon zai baka dama ka yi ruku'u ka sunkuyi da kanka. In za ka sujada ka sa goshinka a ƙasa, shi kenan, nauyin ciwonka ne haka ka yi ta. In kuma ciwon ya kai munzalin da ba zai iya yiwuwa ka aiwatar da hakan duka ba, amma dai za ka iya yin sallah ba tare da ka jingina da jikin bango ba, to shi kenan sai ka yi salatul ima'i. Shine za ka ce za ka yi ruku sai ka ɗan sunkuyi da kanka haka ƙasa. Idan za ka sujada sai ka sunkuyar da kanka ƙasa da yadda ka yi ruku'u, a haka za ka yi sallarka. An fahimta? To sannan wannan kenan. Summa aljulus bistinadin, sannan sai zama da dogaro a jikin bango. To wannan halin su ne cikon na huɗu ko? Mu kula, nau'in ciwo shi ne zai baka nauyin ciwo kan yi ne zai baka fassarar halin da kake ciki gurin yin sallah. Ita sallah a jikin mutum musulmi, banda ya mace, babu halin da aka ɗauke wa ɗan adam sallah har lokacin da yake rashin lafiya, sai dai idan ka ji an ce da kai sannu, ko kuma za ka kai matakin da za a ce maka sannu a rashin lafiya baka san an ce maka ba ma. Amma muddin za a ce maka sannu ya jiki, ka san an ce maka sannu ya jiki, ko ka gane wanda ya zo kanka, wallahi sai kai sallah, wallahi sai kai sallah, wallahi azimi sai kai sallah. Ganganci ne mutane suke bugawa, wai mutum ya zo har fiye ake da shi yana fama da zazzaɓi, wallahi shi ba zai iya tashi ya sallah ba, sai a jera kusan kwana kaza. To ka san Allah, gurin Allah sunan wannan mutumin masa'i. Babu halin da aka ɗauke wa ɗan adam sallah banda ya mace na ce. Ita ya mata za ku gani akwai guraren da aka ɗauki musu ma a yanayin al'adansu ko. To amma su ma idan suna rashin lafiya ba al'ada ba, to sai sun yi sallah, sai sun yi sallah. Kowane hali kake sai kai sallah. To idan muka kalli wannan zubin, za mu ga akwai cututtukan da suke ɗauke da irin wannan nau'in. Akwai ciwon da kamar misali a ce ɗauki ciwon mura da wacce ta saka mutum zazzaɓi mai mugun ciwon kai, za ga mutum ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya jingina a bango ba a tsaye, sannan kuma ba zai iya zama ya yi ta shi wannan zaman tahiya ba, sai dai ya zauna. To sai ya zauna, sai ya miƙe ƙafafuwansa su kalli gabas, ya jingina bayansa a jikin bango. Gurin da yake ya zama to guri ne mai tsarki. An fahimta? Guri ne mai tsarki. Sannan sai ya tada iƙama, sai sallah, sai ya jingina kansa ma a jikin bango. Idan har ya kasance tsananin ciwon kan da yake yi ba zai iya bayi damar ya sunkuyo da kansa ba, to ya sallarsa a zuciyarsa. Shine jingina kan haka a jikin bango. Yanzu ga yana ya tada iqama, Allahu akbar, yana karatunsa, karatun sura ya kare, su Fatiha ya kare, sura ta kare, an zo ruku'u, sai ya kaddara a zuciyarsa yanzu ya riko, saboda idan ya sunkuyo da kansa wannan ciwon kan nasa zai ƙara tsanantuwa. An gane? Ad-daruratu tubihul mahzurat, in ji malaman usul fiqh. Wani gurin kuma suka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha ne. An gane? To shikenan, idan bai da iko a haka, sai ne aka koma mana mataki na gaba dan ka gane ba inda aka ɗauki wa ɗan adam sallah. Sai fartartibu baina hadhihi al-arba'a, jeran to tsakanin waɗannan guda huɗun, alal wujubi, a bisa wajibci ne, dole mutum in yana da iko akan kowane ɗaya daga ciki ya ba da sallarsa haka. Idza qadara ala halatin minha, idan ya sami iko akan wani hali daga cikin wannan halayen guda huɗu, wa salla bi halatin dunaha, sai ya salla da wani hali koma bayan wannan halin da yake da iko, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci, ba da sallah. To shikenan, sai ce mana wassalafatu allati ala istihbabi, ya ce guda ukun da shi suke kan mustahabbanci ana so, hiya su ne an yusalli al-ajizu an hadhihi arba'a. Nan da muga ya saka mana salasa ko? To an hadhihi arba'a ne, shine mutumin da ya gajiya ya sallah daga waɗancan halayen guda huɗu, ba zai iya ba. Sai ce to a ina zai almadhkurati, wancan halayen guda huɗu da aka ambata mana, ya sallame ne ala jambihil aymani, ya sallarsa akan kwiɓinsa na dama. Shine Sai ya kwanta ɓangaren damansa, fuskarsa ta kalli alƙibla, ya kwanciyar magirbi akan ɓangaren damansa. An fahimta? To shi kenan, a haka zai sallar. To ya magana ruku da sujada? To shi a haka zai sallarsa, ima'i ce ko kuma sallarsa a zuci, a haka zai yi. An fahimta? To shi kenan, idan ya kasa fa, ya ce sun ma'alal aisari, sannan sai ya koma ya sallarsa a ɓangaren hannunsa na hagu, saboda ɓangaren daman ma ba zai yi a kwanta ba saboda ciwo. An fahimta? Sun ma'ala zahari, sannan kuma a hakan ma ba zai iya ba, ya ce to ya zo ya sallar a bayansa, shine sai ya saka kafafuwansa su kalli gabas, su kalli gabas, kansa ya koma yamma, ya rigingine. An gane? Ya yi sallar a wannan halin. Fa in khalafa fi salasati, ya ce to idan har ya saba a cikin wayannan guda uku nan, ya misali yana da iko ya sallah ɓangaren dama sai ɓangaren hagu, ko yana da iko ya sallah ɓangaren hagu sai ɓangaren sai sallah a rigingine, to ya ce lam tabtul salatu, sallar shi bata ɓaci ba. An fahimta? Yace wa isnadul ladhi tabtulu bihi salatu, ya ce dogara wacce sallah take ɓaci, take lalacewa saboda shi, alƙadiri ala tarkihi, wanda yake da iko ya bar wannan dogaran, huwa alladhi yasqutu bi suqudihi, shine wanda zai faɗi tare da faɗuwar abin da ya dogara da shi. Misali, mutumin da yake da iko ya sallah a tsaye, sai ya ƙi yin sallar a tsaye, sai ya zo samu dukkan masallaci, sai ya jingina da ita. Yana jingina da ita, tana tafiya tana faɗuwa, shi ma zai tafi faɗi. An gane? To muddar irin wannan dogaran ya mata, to sallah bai da ita. Wa in kana la yasqudu, in kuma ya kasance a idan da dirkan nan za ta zame daga jikin shi ta faɗi, amma shi ba zai faɗi ba, bi suqudi, saboda faɗi wancan dirkan, fa huwa makruhun, to shi abin da ya aikata ba a so. A ƙarasa shi ko? Ya ce wa man nafilatu, ya ce amma ita sallar nafila nan, sallah ta farilla muka gama, yanzu mun dawo ɓangaren sallah ta nafila. Sai ce fa ya juzu lil qadiri ala al qiyami, ya halasta ga wanda yake da iko ya tsaya a tsaye ya sallah, an yusalliha jalisi, ya sallace ta a zaune, walahu nisfu ajr al qa'imi, amma fa ya sani shi yana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye. Wa yajuzu an yadkhulaha jalisan, kuma ya halasta ya shiga sallar nafila a zaune, ya fara ta a zaune, wa yaqumu ba'da zalika, bayan ka sai ya miƙe tsaye, aw yadkhulaha qa'iman, ko ya shige ta a tsaye, wa yajlisu ba'da zalika, bayan haka kuma sai ya zauna. Yace illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam fiha, sai dai idan ya shige ta da niyyar zai tsayu ne har ya kammala ta, to fayamtani julusuhu ba'da zalika, to shi ma imtina'i hanawa kai. An gane? Ba haramun ba ne, imtina'i an hana zaman sa, ya hannu ya zauna bayan ya fara adin a haka din. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Ban sani ba ko da akwai masu tambaya. Za mu tashi karatu na gaba, faslun yajibu qada'u ma fi dhulmati, karatu mai nauyi. Allah ya samu dace. Na.